Da aka mana, yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a ba mu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours, nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samu kai a hannun 'yan tsari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfani sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje, muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwashan Travel and Tours.
Address is located at number 515 Korafi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan
Rakwashan Travel and Tours, Rakwashan Travel Nigeria Limited, kamfani mai matuƙar inganci.
Ina sauraron ki yarinya, me yake tafa da ke?
Wallahi malam, hankali na ne ba a kwance ba. Ina ta jin labarin aikin ka da ake faɗa.
Ta.
Ka iya aiki.
Ya kai?
Sosai, tun daga guri-guri. Shi yasa ni ma na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
Ai duk mutumin da yake abu in ƙarya kake an sani. Haka kazalika idan gaskiya kake kowa ya riga ya sani. Mu labarinmu ya baza ko ina. Daga nan ba inda ba na zuwa aiki. Ba ƙasar da ba na zuwa. Daga nan har South Africa. Yawwa.
Wallahi malam, jarabawa muke da ita.
Kika ce?
Jarabawa muke da ita. Kuma so nake a ce jarabawa ta ta fita kowa a cikin ajin nan.
Gaskiya ne.
Ina so in samu nan credit.
Ke kawai matsalar ki nan credit.
Matsala ta kawai malam nan credit ɗin nan nake so in samu.
To ba matsala, za ki samu ai.
Saboda ina so in gana ku kowa.
Ba komai. Ba ki kwantar da hankalinki, ba sai so kike ki ci jarrabawa ba nan credit.
Nake so.
To ba ki da matsala. Jumada Sani. Jumada Awwal. Shaban. Ramadan. Zulqa'da. Zulhajji. Ɗan Shafi'u. Firisti. Sani Danja ba da 3,000 3,000. Ziyarar 'yan fim. To ku in banda abunku, ku tafi daga nan gurin, nawa za ku biya ku je ku kai wa mutum ziyara? Ku dogara da Allah. Wasu 'yan fim ɗin wallahi mamaki suke bani, duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan mar. In ba fim ka tafi ka yi sana'a. Yanzu haka za ku tafi niki-niki, duk wanda aka ba mukami shikenan ya shiga uku, ku taimaka gori. Shikenan an ba da tashin hankali daga ba da mukamin nan. Ku tafi to 3,000 3,000, nawa kuka biya kuɗin motar zuwa, nawa kuka biya kuɗin motar dawowa? Ai ko da hali ne wannan shi ma. Wallahi da ya ba su 30 30 ko 50, wallahi tallahi sai sun ishe shi, gare da yi musu haka. Wallahi in ni ne ko ɗaya ma ba zan bayar ba. Shi yasa Ali ya ce ya gaji, kuma wallahi tallahi ba don Ali Nuhu ma aka ba mukamin ba, wallahi da wani aka ba, wallahi ba za su sha ruwa ba yan fim ɗin. Ba an ba wa ba ma aka sha wahala idan kai mana bita da kulli. Dan billahi lazi haka ya zo ya riƙa mana. Allah ne ma ya cece mu, wallahi da ruwa ma ba za su sha ba.
Amma a hakan bi bita da kulle suke yi. Ali ya ce wallahi da ma harka suka zo da ita ta karuwa ta ci gaba da sai ai, amma kowa sai ya je ya roƙe shi, si ta zuwan man, si ta zuwan man, ba dare ba rana, kuma ba wanda zai je ya kai masa abin da za a ci gaba. A'a, buƙatar su kawai. Wallahi dama mun zo mu nema munna, ƙarya kuke, ba munna kuke man ba. Kuma wallahi azimu da ba ma Ali Nuhun aka ba mukamin ba, inda wani ne duk sai kun ci ubanku. Ku je ku ce a haɗa samina ya shiga, tunda ya shiga gwamnati a je a san abubuwan da abubuwa za su ci gaba. Amma ku ta zuwa kuna, ku ta zuwa ku nema, ku ta zuwa ku nema zariya. Yasa kullum sai ka ji ya ce ina London ko yana ina da kuɗin mu. Ki je aljanu ba sa son wannan kayan, ko ba kya ji?
To.
Kar ki ƙara, ba sa son boko.
To malam.
In kin tashi zuwa ki taho mana da doguwar riga kuma baka, za ki kwan biyu a nan.
Kwana 2.
Kwarai kuwa.
To malam, in dai buƙata ta za ta biya. Ni dai kawai burina in ga na samu nan credit ɗin nan.
Ba dai matsalar ki ba ne nan credit?
Ba matsala.
To shikenan ai. Za ki taho da doguwar riga mai sharara.
Ina da ita malam, in dai doguwar riga ce.
Sharara.
Ina da ita.
To da ita za a zo.
Ba matsala.
To shikenan ai.
Aka yi ma a can banza balantana ma?
Au kika ashe kinai.
Ina da ita, zan zo.
To a tashi a je a zo.
A banza ma ka je ka bayar ma balantana ma?
Au kina yi kenan.
Ai in dai akan buƙata ta ce, in dai zan samu nan credit ɗin nan.
A za ki samu.
Zan yi.
Za ki samu.
Zan yi, zan zo.
Yawwa.
Zan zo.
Inda duniya ce ai za ku samu duniya. Wallahi tallahi wai in dai buƙata za ta biya. Wai ko me za ka yi? To ba komai, ki je ki aikata abin da kike so. A sannu kuma za ka ga abin da baka so, billahi lazi. Ba ruwa, in dai buƙata za ta biya ita za ta samu credit 9. To za ki ci credit din a maths. Za ki samu 11 ma. Za ki samu 10 ma a maths. Sannan za ki samu kuma a biology. Kin gan aka tashi sai a yi biology, sai a danna miki chemistry. Na rantse da Allah. Kai wannan rayuwar malam yadda da aka firgice haka ni ma wai wata ta kira ni wai ina zan mata hanya za ta yi kuɗi, na ce to me in muke me in kuɗin ake in je in yi kuɗin ma kawali ne ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaf ƙasar nan ba wanda ya isa in kai mara mace. Zunufin banda zunufan da yake kaina kuma in ƙara loda kaina wani.
Yawa yaya, nan ne gidan.
Ok.
Yauwa. Jana.
Oh, shi ne?
Baki muka yi ne?
Zai maimaita abin da ya ce miki.
Wai daga na zo na ce masa ina so in samu sa'an nan credit, kawai ya ce min in je in kwaso kayana in zo.
Zai yi lalata da ke ke.
Kamar yaya sharri za ka yi min?
Dama muna jin labarinka. Duk wani bayananka ya je ofis wajen manyan mu, daman neman ka muke tara hujjoji.
To a tara.
Yawwa, daman neman ka muke.
To yanzu menene?
Hannunka za ka bani zan tafi da kai.
Billahi lazi na baka wannan hannun ka samu wannan karfan ka samu, wallahi ka gama aikin dan sanda.
To ba komai, ko ban sa maka ba mu je din da.
To mu je mana duk inda za mu je.
To mu je.
Ya wani abu ne, mu je mana inda za a kai ni, ni ba Ka zo kana gaggaya mun magana.
Mu je, mu je. Mu je, mu je.
Magana me ake gaya?
Mu je, mu je.
Dan me za ka riƙa gaggaya mun maganganu?
A'a, za ka yi bayani.
Kana so ka ci mutunci na ne?
Za ka yi bayani.
Idan laifi ne ai zuwa za a kai.
Za ka yi bayani ne. Za ka yi bayani ne.
Kotu za a kai ni.
Za ka yi bayani.
Ko? To wallahi ma ina da magana da kai.
To.
A je a kawo min sammaci sai in karɓa, amma ka zo ka sa ni a gaba. Ka ma lalata dokar aikin ɗan sandan, ai kai ma ƙarshen ka ma wallahi ina ga sai na rubuta maka petition.
To ai nan ba hanya ba ce, a police station a nan ake bayani.
To ba zan je ba, kuma kai ma a dokar ta police ɗin ai ba a daidai kake ba, ka karya aikin hukumar 'yan sandan, ai ba takalmi sau ciki a kafarka da silifar ka zo. Kuma bayan nan kuma da ka shigo min cikin gidana haka kawai ake sa mutum sarƙa da sammaci zaka zo. Me yasa ba ku je kun karɓo min court order ba? Wallahi zaka jawo hukumar 'yan sanda matsala, in ban muku wuridi ciwon ciki ya kama ku gaba, wallahi sai ka jawo wa ƙasan nan gaba ɗaya rikici, wallahi za mu yi abin da ƙasan nan za ta rikici. Wannan ai rashin mutunci ne ma. Ba za ni ba kai, ba zan je ba.
Ba za ka je ba?
Eh.
To ai ba a hanya ya kamata ka zo ka ishe ni da surutu ba, ka fice mu je police station.
Sai ka yi bayani a can.
To ba zan je police station din ba, a zo a ɗauke ni mana.
A zo a ɗauke ka?
Eh, na faɗa.
Haka kake faɗa?
Eh.
Shikenan, za ka ga da abin da zan zo ma.
Ke kuma Wallahi tallahi kin ja kanki matsala. Wallahi tallahi ba za ki zauna lafiya ba. Tunda sharri za ku yi min. Kai kuma ba zan je ba.
Wallahi yayi kakka bar shi, wallahi ka tafi da shi.
Shige mu tafi, shige mu tafi.
Ba zan je ba.
Ki ƙyale shi, ki ƙyale shi.
Na ce ba zan je ba.
Sabon shiri za mu yi masa.
Zamalo, ba zan je ba.
Sabon shiri za mu yi masa.
To ai mun duk abin da za a yi mun.
Shige mu tafi, shige mu tafi.
Ko ma me za ka faɗa ka faɗa, ba zan je ba.
Shige mu Shige mu tafi.
Ba zan je ba wallahi. Na ce ba zan je ba. Duk abin da za ba zan je ba. Na rantse da Allah. Ba zan je ba. Me za a yi mun? Ba rashin mutunci ba ne? A haka nake zaune? Iya wuridin da nake yi a haka nake zaune? Da haka nake zaune? Zai da tuni ba a cin mun ba an kai ni kar ni da nake da makiya da yawa. Aikin banza, aikin wofi, har za ka zo ka ce za dan Allah dan Annabi a je a ɗauko bataliya daga nan mu tafi har fedara. Duk mai nufin wani da shari, in mai shiryuwa ne Allah ya shirye shi, in ba zai shiryu ba Allah ya tarwatsa shi. Yawa eh.
Yawwa, dogo. Haba yallaɓai. Wata irin ƙwarewa ce wannan har ka kama mutum ka sake shi?
A aika kwantar da hankalinka, ba wai kama kasa kama shi aka yi ba. Tunda duk shirye-shiryen da muke yi yanzu haka ma muna ƙoƙarin kama shi.
To gaskiya ya kamata a kama shi.
A za a kama shi, na ja iyalinka ya taɓa.
Har iyalina ya taɓa mana, amma ni Allah ya taimake ni. Wallahi da sai in ragargaje shi in koma Lagos.
A ai sai kuma ka faɗa ciki, ka bar mana doka ta yi aikin ta kawai. Za mu kama shi.
Gaskiya ne.
Ka bari doka ta yi aikin ta.
Amma ya kamata duk yadda za a yi ka yi ƙoƙari a ja masa kunne.
A za a ja
A nuna masa cewa shayi ruwa ne.
Ka bari mu kama shi, za mu kama shi.
Yauwa, saboda me? Saboda ni in banda ina ganin ba na son can, wallahi tallahi sai na wallahi sai in buga maka guduma aka.
A za mu kama shi. Ai sai ka shiga ciki, ka bari doka ta yi aikin.
Wallahi sai in buga maka guduma aka. Ta.
Ka bari doka ta yi aiki.
In bari doka.
Eh, ƙwarai kuwa, za ka ga yanda za mu yi da shi.
To ya kamata ya kamata yallaɓai a ƙoƙarta a je a yi masa siyasa da dabaru irin na aiki na ɗan sanda, a kama shi a hukunta shi.
Za ka ga yanda za mu yi da Za ka ga yanda za mu yi da shi, kakka damu, kakka damu.
A kai shi gaban alƙali. Dan ni sai in yanko masa sammaci wallahi tallahi.
Kakka damu, a za mu kama
Mu da muke da har halatul kuza'i.
Za mu kama shi, kakka damu, kakka damu. Za mu kama
Wanda ba sa karɓar cin hanci, duk abin da za su yi za su yi dan Allah.
Ƙwarai kuwa, za mu kama shi, ka ban mana aikin Kakka damu.
Wallahi in kai shi kotu. Saboda ko ba a yi wani abu ba, ɗan sanda dogo, billahi lazi kafata state CID zan je wajen kwamishinan 'yan sanda.
A ba sai ka je nan ba, ai ba matsala.
Sai in je state CID mana.
Za mu kama shi, za mu kama shi, na ji an taɓa kama, za mu kama shi. Ya damu mutane.
An taɓa ni mana, amma Allah ya sa ni ba a yi min kanta waye ba.
Ya damu mutane. Za mu kama shi, kakka Ka za mu kama shi, ka ƙyale shi.
Ai na fi shi addu'a. Kan tafarga ba a yi min ba.
Ka bar doka za ta yi aiki.
Dama ni abin da ba na so a zo a yi mun jaje.
Za mu kama shi, kakka Eh, karka damu.
Yawwa, da Allah lalle lalle ka abun nan. To in kuma baka kama shi ba, wallahi wallahi sai na kai shi wajen kwamishina.
A za a kama shi, za a kama shi.
Allah sai na je wajen kwamishina ne report.
Za a kama shi, kakka damu.
Musubahu. Masa'uda. Masa'udu. Me yake tafa da ke ne?
Allah shi gafarta malam. Wallahi in gaya maka, zunzurutun talauci ne da babu, ba cin yau ba na gobe. Muna cikin wani hali, shine nace kawai bari in zo wajenka. Ko ma ta yaya kawai, ni dai gaskiya kuɗi nake so, ko na bugawa a buga min kawai.
Kika ce ba ku da cin yau ba ku da na gobe. Ba ku ajiye ba, ba ajiye muku ba.
Ba mu wani ajiya ba, Allah shi gafarta malam.
Kuma kika ƙi fawwala wa Allah.
To malam, an fawwala wa Allah, amma har yanzu shiru.
Ba za ku yi haƙuri da rayuwa ba kenan ko? Iye?
Malam, ni dai kawai ga buƙata ta, abin da ta kawo ni.
Da Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allaha ma'as sabirin, yana tare da masu haƙuri, ke ba kya tare da Allah kenan?
To ai na yi haƙuri tunda na kawo har yanzu.
To shi kenan, ina zuwa. Rawul ɗin gidan gwamna.
Rawul ɗin bata. Rawul ɗin fage. Rawul ɗin wazahen. Kantin Kwari. Me sunanki?
Nusaiba.
Nusaiba. Kin yadda za ki taɓe?
Malam, ko ma meye ni na yadda zan yi.
Duk sharaɗin da aka sharanta miki za ki bi?
Ko me aka ce ne ni zan bi, in dai zan yi kuɗi.
Duk masifar da za ta biyo baya ba komai?
Duk abin da ka ce na yi shi zan yi shi.
Ta shi kenan. Mu kanmu ba sharaɗinmu ba ne, sharaɗin aljanu ne.
Gaskiya ne.
Da umarninsu ne. Kin yadda da abin da suka gaya miki za ki yi?
Ko me suka ce na yi, Allah shiga fata malam, zan yi. Ai biyan buƙata ya fi dogon buri.
Malamin mata yana da illa kenan, zuwan mu baya da
Za ki yi?
Zan yi.
Kin taɓa yi?
A'a, ban taɓa ba, yanzu dai zan yi. Kuma na shirya masa.
Ah! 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 Ba! Sa! Da! I! Fa! Ga! Ha! La! Ma! Na! O! Ra! Sa! Ta! U! Ha! Ya! Za!
Malamin mata.
Za ki zo ki kwana a nan tukuna, saboda aljanu za su gana da ke su gaya miki sharaɗan tukuna. Kuma ba umarninmu ba ne. So kike ki yi kuɗi?
So nake na yi kuɗi, malam.
Ko ta wace hanya?
Ko ta wace hanya.
Ko za ki taɗe?
Tabbas.
Malamin mata yana da illa kenan.
Za ki zo da kuɗaɗen da za a siyo turare a yi miki aiki.
To ni kuma ina zan ga kuɗi? Malam, ni da yanzu a taimaka min?
Zaman taimako muke a nan? Na gaya miki zaman taimako muke yi a nan gun? Yanzu fa na gama gaya miki sharaɗai, kuɗin da za ki kawo za mu ci? Ina ruwanmu da kuɗinki? Ni na yi kama da wanda za ki bai kuɗi? Kuɗinki za a je a siyo kayan aiki a yi miki aiki, ba magana kika ce kina so ki kuɗi ba?
Sosai ma.
To sai an zo da kuɗin. Ko ni zan miki aiki, aiki zan miki, bawan ki ne ni? Ko a gidanku aka yaye ni?
To shikenan, zan kawo kuɗin.
Kuma na gaya miki aljanu za su kwanda ke.
Ba damuwa, in dai zan yi kuɗin ba damuwa, ni na amince.
Ki zo gobe da kuɗin turaren, sai ki zo ki kwana su gaya miki sharaɗai.
To shikenan, ba damuwa.
A tashi.
Malamin mata yana da
Ya in baki bani lafiya ba a gadon asibiti ki kai ni Murtala.
Da amfani.
Kai na asibitin Murtala emergency. Ya in baki bani lafiya ba ya za ki banni? Ma'adalli ɗangarwa ya zo sau kewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na rena sa haka mai ƙauna bai san atinamar aikinsa. Amala Goje, amala gojiyar kankana, daga ƙauna sai gashi ne ake kushewa, Allah ne ya haska abun nunawa. Amala Goje, amala gojiyar kankana.
Ehem, ehem.
A'a. Kin samu kin zo kenan.
Wallahi san da fitowa malam.
Yawwa. Ah, to ya ban ganki da bokiti ba ke da muka yi magana zaki kwana kuma sai ki zo ga ya tsura.
To malam, in banda abunka ba sai in yi amfani da taka ba?
Ke wata irin hatsabibiya ce zaki amfani da bokitinmu da yake da tsimi.
To malam, da na zo neman magani?
To shikenan, ba matsala.
To.
Ki kwantar da hankalinki, ina zuwa.
To ba damuwa.
To kin san saboda su mutanen ɓoye ba wai haka kawai gagaga ake shigan musu ba, sai mun je mun yi magana da su.
Gaskiya ne.
Saboda 'ya'yansu ne a kwance, don ka a taka musu kurwa.
To ba damuwa, a yi musu magana.
Yawwa, Zan tafi in je in yi isho mu ji ko ya kamata.
To shikenan.
Ki shigo?
Yawwa.
Kin gane?
Na gane malam.
Saboda gudun shan inna.
A fito lafiya.
Za mu shan inna.
Malamin mata yana da illa kenan zuwan mu baya.
Gama magana da su yanzu. Za ki iya shigowa.
To ba damuwa, sun ba da dama.
Amma wajen shigar taki, saboda yadda za a yi, in kika zo daidai bakin ƙofa zan gaya miki yadda zaki ɗaga hannunki haka kafin ki shiga. In kika ɗaga hannunki sai ki haka. Saboda dan su ga yadda yanayin ki yake. Kin gane?
To ba damuwa.
Sai kin gyagije haka. Yawa, saboda kin gane wajen shigar ki idan zaki shiga, saboda sai kin nuna gyagijewa. Sai ki yadda mayafin ki kafin ki shigo, kin gane?
To ba komai.
Ki cire shi ki yadda shi a ƙasa. A gyagije, a gyagije, a gyagije.
Kar ka ji komai ya mala, ranar biyan buƙata ya ba a bakin
To ina zuwa tukun, tsaya tukuna. Yawwa. Sun ce ki wannan.
Ok, sun ba da dama
Eh, ai kin san da aka yi haka ɗin nan saboda gudun shan inna.
Ke me kike a nan? Fice, fice da kana. Fice, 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 fice. Kai kuma dubunka ta cika, lalata 'ya'yan mutane. Dubunka ta cika, na ganka ido da ido, barna a doron ƙasa.
To ka ganni ido da ido ina me?
Na ganka ido da ido, lalata 'ya'yan mutane.
Wallahi ka kiyayi wa ɗan adam musulmi kazafi.
Ai ba kazafi ne ma ba, gayan ake kuma na ganka ido da ido.
Da ka kore ta, waye baka izini ka shigo min cikin gida?
Ni ai zaman doka nake yi. Daman bincike muke yi, shirin da ka ji mun maka yanzu dubunka ta cika. Saboda haka sai na tafi da kai, barna a doron ƙasa.
Kai ka isa ka tafi da ni?
Ai sai na tafi da kai. Tafiya zan yi da kai.
To shikenan sai mu To shikenan.
Daman bincike muke, na ganka ido da ido.
Bincika.
Na ganka ido da ido.
Bincika. Bincika.
Ban hannunka, mutumin banza, sai na tafi da kai.
Mutanen banza dai.
Mutumin banza.
Mu da kai Mutanen banza ni da Za ta yi min za ta yi alwala.
Barna a doron ƙasa. Sai na tafi da kai. Nan gaban ɗaki a Ɗaki ne a nan.
Akwai ban ɗaki a cikin ma.
Sai na sa ka asal yau, sai na ladabtar da
Wallahi da ka daina saka wani
Daman tara ka nake. Sai na tafi da kai, ban hannunka.
Kai? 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 Ni za a cimma? A cimma? A cimma? Dan inna kuna da rai a cimma? Ni za a yi wa wulakanci? Tab! Haka za a yi da ni? Saboda Allah fa! Kai?
Lafiya ka zo min ƙofar gida?
Yawwa, dama abin da na zo in gaya maka. Na zo in maka honin ne, ka fita daga harkata, kana barazana da ni.
Ba zan fita ba.
Wannan abin zai ja maka matsala akan aikinka. Wallahi zan haɗa ka da aiki.
To ija mun mana, akan aiki na ne. Mutane suna ta kawo koke-koken ka, ka addabe su. ‘'Ya'yansu, matansu, ko menene sai dai ya faru da ni akan aiki.
To dan Allah ya faru da kai akan aikin naka.
Ko me sai dai
Tun da kai ne agogo sarkin aiki, dan Allah kar ka bar ni da rai.
Ko me sai dai ya faru da ni.
Kar ka bar ni da rai na ce.
Za ka ga me za a yi.
In bar da rashin mutunci ka zo ka buwaye ni, kai waye shiga hurɗarka? Dan me ka ki ka bar ni in zauna lafiya?
Kamar ya ni zaman doka nake yi. Mutane suna ta kawo koke-koke a kanka, kuma dole ne sai na tsaya na ba hakkin mutane. Ni zaman doka nake.
To shikenan ne, tunda zaman doka kake, ni kuma zaman karya doka nake.
Ka buwayi mutane. Za ka ga yanda za mu yi.
To ya za a yi da ni?
Yanda za a yi da kai a kwan a tashi, dole sai ka zo hannu.
To shikenan, ai ba komai. Ba komai.
Ba komai kace.
In kana tunanin zaka kama ni, kai ma zaka je lahira Allah zai kama ka.
Eh, to ai daman ni nan nake kiyayewa kan in samu can. Kai kuma nan kake bata.
To shikenan, ba matsala. Wallahi tallahi ko in ba sai na kulle ma ciki ka gagara aikin nan ba, shege nake.
To bismillah ka fara.
Zaka ga abin da zai same ka. In ban da rashin mutunci ka zo ka riƙa razana mun, ka riƙa razana ni? Ka riƙa razana ni? In ban turo aljanu sun razana ka ba, shege nake.
To ka turo su mana. Ai Allah yana gani.
To shikenan, ba matsala.
Mutane ka addabi mutane.
To shikenan.
Kowa izo ka an kararka, kowa izo.
To shikenan.
Duk wannan fuffutkar da kake zaka zo hannu, in ka zo za ka yi bayani.
Ina kake so in bi ka mu je?
Za ka zo hannu. Ai muna nan muna shishirya.
Shine na ce ina kake so mu je?
Saboda rashin mutunci ka tako ka zo gidana.
Eh.
To shikenan. Za ka zo hannu.
Gidan ma naka ne, ba haya kake ba, dan ɗaki ba ne aka baka aro?
Gidana ne, dan ɗakin fa. Gidana ne.
Dan ɗaki aka baka aro.
Kai da kai naka ba ɓata 'ya'yan al'umma ake ba.
Ba aiki ba ne ya kaka Kano, kai ba dan mai gatar ba ne?
Dan mai gatar ne. Amma dai dan can ne, ni ba tsinto na aka yi.
Ta.
Wallahi zaka koma daga nan har mai gatari.
Ka sa wani ka kimara wani ya ka ce mutumin arziki.
In Allah ya yarda daga nan zaka tafi har mai gatari a kafa. Mu zuba ni da kai.
Za ka ga yadda za mu yi da Saboda rashin kunya katakon ƙofar gida.
Ni kai zaka ga yadda za mu yi da kai. Ta ba zan zo ba. Kuma ina gaya ma yadda kake firgita ni, sai na turo maka aljanu ni ma sun firgita ka.
To ka turo su, ni ina tsoron aljani ne? Ƙaryar banza.
Ni nake ƙaryar?
Ƙarya ce.
Malamin mata ku gane shi.
Ba fa tsoron ka nake ji ba fa.
Ƙaryar banza.
Kar fa kaga kana da kaki fa, ba tsoron ka nake ji ba.
A ƙwarai kuwa, ni ma ba na jin tsoron naka.
Zaka ga abin da zai same ka, na rantse da Allah ina gaya ma. Ni nake gaya ma.
A kwan a tashi ai da shirin da na yi maka za ka zo hannuna ne.
Ku zo mu je IAA.
Baba, barka da yamma.
Barka ka dai, yaro.
Baba, nan ne jihar Kano?
A Kano kake, yaro.
Nan ne Haji Kam?
Ka zo Haji Kam.
Baba, nan ne IAA Giwa?
Kwarai kuwa.
Baba, ya labarin akwati?
Mu ko da muke da akwatuna iri-iri. Wai wai wai.
Za mu iya zuwa a nuna mana?
Idaniyarka ta baka labari, yaro. Mu je ka gani.
Wajen siye da siyarwa mun shara cikin sauƙi. IAA Giwa ku gane su sun bambanta. Kaya da nagarta sai AA Giwa ku yo fahimta. Kala-kala akwatuna, jakunkuna a baya, sannan kuma ga takalma. Kayanmu ne na ƙasar waje, da akwai Dubai ga Indiya, da akwai Qatar hamma Kuwait, duk dai akwai kayan su ne.
Akwai na zuwa umara.
Ku zo mu ci.
Ai ƙwarai kuwa. Bismillah. Bismillah. Akwai abaya 'yar China, akwai 'yar Saudiya, akwai 'yar Egypt, akwai 'yar Dubai. Wai wai wai, yaro, da na so ka je sama.
IAA IAA Giwa ta ku ce, sai kun zo. A Kano muke, hajiken muke.
Na ganar wa ido na, baba.
Wai wai wai.
IAA Giwa, na yadda a jihar Kano ranka ta kaf ba ku da na biyu.
Ba mu da na ɗaya, ba mu da na biyu. Kowanne gasa mun cinye ta.
AA Giwa mu ne duniyan takalma da jakunkuna.
Fannin akwatuna mun kere sa'a.
A baya, a baya, mu ne duniyar a baya.
Wannan haka yake, ba iya nisa'u ya tsaya ba, hadda mu ma rijalai ga namu. IAA Giwa sun tanadan mana riguna dogaye don jin daɗinmu. Muna nan a Kano State a Haji Kam, daura da Kwastan Barek.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.
Sai kun zo. Ina.